Fa turƙashi, 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga dai na ci gaba da taza da tsifa wajen goya wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdurrahman Tchiani baya, inda bayan hirar shugaban ƙasar, Ali Suwaga ya fito ya wasu maganganu iri-iri daban-daban kan shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, inda ya ba masa kuma ya tunanin cewar shugaban ƙasar ba mutum ba ne, domin wannan Allah ne ya aiko shi bisa wasu abubuwa da yake nan yana yi domin ci gaban ƙasarsa, saɓanin ƙasashe da dama irin su Najeriya, Benin da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, kan irin makirci da kutufifi da suke nan suna shirya wa jamhuriyar Nijar ɗin. Ali Suwaga ya magantu a cikin wannan faifan bidiyo takaitacce da za mu sanya muku bayan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya gudanar da fira ta musamman a cikin wannan mako wanda ya shafe awanni da dama, ya maganta cikin harsuna da dama wajen ci gaban ƙasarsa da kuma inda ƙasar ta sa gaba. Amma dai ga bayanin Ali Suwaga akan wannan hira ta musamman wacce shugaban ƙasar ya yi, sai a yi sauraro lafiya.
Wai ni jama'a, da Allah tambaya nake da ita. Wai dan Allah, Baba Tchiani ko mutum ne? Baba Tchiani mutum ne kuwa? Anya ba burtuku ya shigo cikin bil adama ba? Wai jama'a, jiya kun saurari hirar da aka yi da Baba Tchiani? Kun saurari hirar da aka yi da shi da yaren Faransanci, da irin tonan asirin da ya yi, da irin bankaɗar da ya yi, da irin wani sirrika ma da ku taɓa tunanin cewa wai yana da su ba, zai ya ƙara fitar da su. Na rantse da girman Allah, cin wannan ƙasar da yaƙi ko in dai irin su Baba Tchiani su ne akan mulki ko, to ba za a taɓa cin wannan ƙasar da yaƙi ba, ba za a taɓa ci ba. Wai jama'a, kun san cewa Baba Tchiani yadda ya zaga bakin bodin Chadi, ya san ƙauyuka, ya san lunguna, ya san dajika, haka ya zaga bakin bodin Cameroon, ya san lunguna, ya san ƙauyuka, haka ya zaga bakin bodar Najeriya ita ma haka. Mu muna tunanin iya ɓangaren mu ne kaɗai, ashe wai area bodar Benin ma yadda ya san area Niger, Chadi, Cameroon, ya sani Najeriya, ya sani haka ya san wancan gurin. Jiya da ya fara binciko wasu gurare da wasu kai jama'a, wai kun san da cewa shugaban ƙasar Benin ɗin da yake so ya yaƙi Niger a yanzu, Baba Tchiani ya taɓa cetonsa? Da shi da tawagarsa sun taɓa cetonsa tsawon lokaci da dama da aka so a yi mai juyin mulki ko kuma a kashe shi. Ni na yi mamaki, shi yasa duk abin da Baba Tchiani zai faɗa yana riƙe a kaina. Ba zan taɓa mantawa ba, sama da shekara 1 da aka ce Baba Tchiani akan Chadi, da ya fito ya ce ku bar maganar Chadi, Chadi ba munafuka ce. Har yanzu da yake cewa ya kori sojojin Faransa a cikin ƙasarsa, ya faɗi wasu garuruwa a ƙasar Chadi, ya ce akwai sojojin Faransa a gurin. Wallahi a wannan gurin duk wanda yake bibiyan Chadi, yake bibiyan Baba Tchiani, gani kawai zaka ɗan jona a baranka ne, saboda wannan lokacin kana ganin kaman shugaban ƙasar Chadi yana so ya ware ƙasar Faransa ne. Kwatsam sai shekaran jiya aka kawo hari matatan mai na Nijar, wanda sojojin Nijar suka samu damar daƙile 'yan ta'addan nan. Daga cikin tono-tonon asirinsu har da shugaban ƙasar Chad da hannu dumu-dumu a cikinsa. Na rantse da Allah, mutanen nan, mutumin nan ko duk wani motsi da kuke gani, in dai a ɓangaren bodarsa ne, a cikin ƙasarsa ne, ba abin da bai sani ba. Ku je ku saurara, je Baba Tchiani ya yi live ɗin da ina tunanin cewa an daɗe ba a ga dubun dubatan jama'a wanda suka bibi live ɗin nan ba sama da haka. Ya fara tonon asiri, ya ɗauko Benin, ya ɗauko Najeriya, ya ɗauko Chadin, ya ɗauko duk wasu bododi da kuke tunani, ya yi tonon asirin da ya daɗe bai ba. Kuma wallahi a bayanansa kaɗai ya isa ya girgiza cewa makiya har yanzu makiya ƙarya ne suka bayansa. Kuma a hirar Baba Tchiani ya nuna mu cewa ai mu a shirye muke, a shirye muke mu yi yaƙin, kuma za mu yi yaƙin, a kullum akan yaki muke. Kuma sannan ya faɗi manya-manyan ƙasashe da idan ka ji abin ma abin kunya ne. Ya ce Benin ɗin duka nawa take? Ya ce ko da su bata kai ba. Ya ce har yanzu Benin ta kasa kare ƙasar ta, barantana ta kare 'yan ƙasar ta. Ya kira yawan da Nijar take da ita, kuma ya yi alfahari da cewa babu bodar da ba ma karewa a cikin Nijar. Ya ce idan kaga an shigo mana, ya ce sai dai a tsallako, amma ba ne daga cikin ƙasar ba. Kuma wallahi haka ne. Barantana ma wannan karfar ƙasar wa'inda Allah ya haɗa mu da shugabanni mugaye, karfaye, karfayen shugabanni wanda kullum addu'a muke Allah ɗaga su sama ya jefar da su ya kawo mana irin su Baba Tchiani. Barantana Najeriya, ko maganar ta ma baya yi, daman ya san inda ya ajiye ta.
Ya san inda ya ajiye ta. Ya ce ku je ku duba ƙasar mu. Ya ce da girma da faɗi, ya ce duk Afirka ba inda ya kai ƙasar mu girma da faɗi. Ya ce amma ba mu da sansanin 'yan ta'adda a yanzu haka a cikin Nijar, sai dai a shigo mana. Ya kira Benin ɗin, ya kira Najeriya, ya kira sauran ƙasashen da suke goya wa Tura baya, ya faɗa, ya ce ku je ku duba ƙasashen shi ku gani. Ya ce kuma wallahi haka ne. Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu wallahi. Ubangiji Allah ya kama da shugabanni irin su Baba Cani. Kuma ya ce a shirye suke su yaƙi. Ya ce ko a gobe yaƙi ya zo, ya ce a shirye suke. Ya ce ai su babu ranar bacci. Ya ce ba mu da ranar bacci. Ya ce kullum akan atar muke. Ya ce kuma kullum akan maimai da murtani muke. Ya ce saboda mun san waɗanda suke zagaye da mu, kuma mun san waɗanda suke ɗaukar mu a matsayin mu ƴan uwa ne a baki. Ya ce amma a zuciya mun san irin yadda za mu ɗauke su. Allah ya isa mu wallahi. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyin da hirar da aka yi da shi. Ubangiji Allah ya ƙara Baba Tani da Nijar da Mali da Burkina Faso, Allah ya kare su daga sharrin wa'annan azzaluman ƙasashen irin su Benin, irin su Najeriya, irin su Chadi da dai sauran ƙasashen da ake so a haɗa baki da su domin a ƙwatar kwafar da su. Allah
To wannan kenan. Bayan irin tonon asirin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Janar Darme Abdulrahman Tchiani a cikin tattaunawar da ya ta musamman, hira ta musamman wacce ya gudanar da ita cikin harsuna mabambanta, al'amarin da ya kai inda ya kai. A don haka ɗan gwagwarmaya irin su Lisuwa Gade suke fitowa suna ci gaba da jinjina wa shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, bisa aiki tuƙuru, bisa fitowa domin ya tona asirin makiya jamhuriyar Nijar, makiya ci gaban jamhuriyar Nijar. Abin takaicin, abin kunya, makiyan su ne makwabtan ƙasashen Nijar ɗin kamar irin su Benin, Cote d'Ivoire, Najeriya, wanda shugaban ƙasar ya bayyana cewar suke kitsa dukkan wani makirci a jamhuriyar Nijar. Wannan al'amari ne dai da ma iya cewa Allah wadaran naka ya lalace. A don haka dai irin su Alisuwa dai suke ci gaba da jinjina wa shugaban ƙasar bisa namijin ƙoƙari da kuma tashi tsaye da ya domin ƙasarsa. Wannan al'amari ne da dukkan wani mai kishin ƙasa, mai san ci gaban ƙasa, zai yi jinjina ga shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, bisa aiki tuƙuru da tashi tsaye don ganin ya kawo ƙarshen makiya da kuma kawo ƙarshen Turawan mulkin mallaka, domin a waye gari jamhuriyar Nijar ta fita daga cikin wani hali da take ciki, ta fita daga cikin halin da 'yan demokuraɗiyya suka jefa ta. A yanzu haka dai ma iya cewa laya ta yi kyan rufi, shugaban ƙasa na ci gaba da tafikar da ƙasar cikin lumana, tafikar da ƙasar cikin arziki kamar yadda al'umma ke gani, saɓanin irin makwabciyar ƙasashen namu, makwabtar ƙasashen na Nijar, wanda suke shirya makirci. Tuni dai suna cikin wani yanayi, musamman ma Najeriya, wanda sansanin sojoji suka kasa kawo ƙarshen 'yan ta'adda, amma dai a jamhuriyar Nijar babu wani inda 'yan ta'adda suka kwata kuma suka shirya sansani domin kashewa da kuma tsebe 'ya'yan mutane. Amma a Najeriya wannan shi ke ci gaba da wanzuwa a faɗin Najeriya, saɓanin jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasa dai, shugaban jamhuriya, ya tashi tsaye domin ganin an kakkaɓe dukkan wasu abubuwa wanda za su zamto ba masu kawo ci gaba ne a jamhuriyar Nijar. Wannan ƙuduri da aniya tasa, muna fata Allah ka ƙarfafe shi, Allah ka ƙara dafa masa a cikin wannan aniya tasa, ka taimaki wannan gwamnati mai albarka, ka kuma dafa masa, ka kare shi daga dukkan kariya, ka kuma kare shi daga dukkan wani sharri, ka taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP da ma AES baki ɗaya da ma kuma Afirka baki ɗaya. Allah ya sa shugabanninmu za su farka. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan zance bi salam, a huta lafiya daga.